محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 331 a karatu da muke gabatarwa littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, littafin Ibn Hajarin al-Asqalani, Allah madaukake masa rahama. A yau za mu karanta babi na 8 insha Allah, shine babun raj'ati. Wannan babin yana ɗauke da bayani akan komawa ga sakakkiya. Da larabci idan aka ce ar-raj'atu shine al-marratu min ar-ruju'i. Wannan dalilin yasa ake kiran ar-raj'a da cewar komawa. Domin kalma ta ar-raj'a ma'ananta shi da komawa, shine da Hausa ake cewa kome ga matar da aka sake ta. Wannan ya taho a littafin an-nihayatu fi gharib al-hadis a juz'i na 2 shafi na 201. Idan aka ce komawa ga sakakkiya, ana nufin raddul mar'ati ila nikahi min talaqin ghairi ba'inin fil idda min ghairi istinafi aqdin. Mace ce aka sake ta, sakin kuma bai kai uku ba, saboda haka sai aka mayar da ita ba tare da an sabunta auren ba, ba tare da an sake kulla aure ba. Wannan shine ake kira ar-raj'a, wato komai shine a mayar da mace, matar da aka sake ta, a mayar da ita kafin ta kai ga ƙara idda. Idan ka lura da yanda Ibn Hajar ya kawo wannan babi, hadisai guda biyu kawai saka a babin. Hadisin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu ne kawai. Waɗannan hadisai guda biyu ba su kai su gabatar da bayani mai gamsarwa game da abin da ake nufi da kome, wato komawa ga matar da aka sake ta a yanda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tanada ba. Don haka za mu bayyana abubuwa guda bakwai insha Allah. Abu na farko shine kome, wato komawa ga matar da aka sake ta kafin ta gama idda, ya samu hujjoji daga ayoyin Alkur'ani. Babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya tsara wato wannan hukunci na kome. Dalilin raja'a min Alkur'an. Akwai ayoyi guda biyu waɗanda sun fito da bayani a fili game da matsala ta kome, matsala ta mayar da mace da aka sake ta kafin ta gama idda. Aya ta 228 suratul Baqara. Aya ta 228 ta suratul Baqara.
Wannan aya ta tabbatar da hukunci na kome. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Wa bu'ulatuhunna, Allah madaukake ya ce mazajen matan ahaqqu bi raddihinna su ne mafi hakkin mayar da matansu. Fi zalika, me yake nufi da fi zalika? Fil iddati. Idan aka ce fi zalika, wato idan dai suna cikin idda, sai Allah madaukake ce in aradu islahan, idan suna nufin gyara. Me ake nufi da gyara? Shine ar-raj'a. Wannan ya taho a littafin Mughni al-Muhtaj na al-Imam Shirbini, mujallal na 3, shafi na 335. Ita wannan ayar tana bayyana halalcin mayar da mace da aka sake ta kafin ta gama idda. Wannan bayani a fili yake a cikin wannan aya. Bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna, mazajensu su ne mafi cancantar su mayar da matansu. Idan mutum ya saki matarsa, shine mafi cancantar ya mayar da matarsa kafin ta gama idda. Saboda haka yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake fi zalika, fi zalika alwaqti, a wannan lokaci na iddanta, in aradu islaha, idan suna nufin gyara. Gyaran ita ce kome, mayar da wannan auren. Kaga an gyara auren kenan. Dama ya riga ya sake ta, tunda ya sake ta, me zai gyara wannan aure? Shine kome. To wannan aya ta 228 babu shakka ta tabbatar da hukuncin gyara aure. Ya zo a cikin aya ta Alqur'ani, wato ya tabbata ta bayanin Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ta biyu ita ma tana Suratul Baqara, ita ce aya ta 231. Ayoyin suna kusa da juna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza tallaqtumun nisaa, idan kun sake matanku, fa balagna ajalahunna, sai suka kusa isa ajalinsu. Ba za ka ce sun riga sun isa ajalinsu ba, malamai sun ce kuskure. Fa balagana ajalahunna, sun kusa su isa ajalinsu. Ka sake matarka ta kusa ta gama idda, to sai Allah ya ce ya baka dama, fa amsikuhunna bi ma'rufin, ko dai ku sake riƙe matan, kaga kenan ka koma da ita, ka yi kome, ka mayar da auren. Amma idan za ka mayar da auren bi ma'rufin, ya zama akwai kyautatawa, ba wai an yi nufin a mai da ita ne saboda a cutar da ita ba. Aw sarrihuhunna bi ma'rufin, ko ku ƙyale su su gama iddan, kaga kenan kun sake su, sai su fita, nan ma kuma babu cutarwa. Wannan ya taho ta bayanin Ibn al-Arabi a littafin Ahkamul Qur'an, mujallar na farko, shafin 269, ya ce ba daidai ba ne ka ce fa balagana ajalahunna, sun riga sun isa ajalinsu. Ma'anahu qarabna al-buluga, idan kun sake mata sun kusa su isa ajalin ƙare idda. Li'anna man balaga ajalahu banat minhu imra'atuhu wa inqata'at raj'atuhu. Domin idan ka ce sun riga sun isa ajali, to kaga kenan sun gama idda. Idan mace ta gama idda, baka da iko mayar da ita. Fa lihazihi darura ju'ila lafzu balaga bi ma'ana qaraba. Saboda haka yasa idan za a fasara wannan ayar, ba a cewa sun riga sun isa, sai dai a ce sun kusa isa. To Allah madaukake ce fa amsikuhunna bi ma'ruf. Me ake nufi a nan? Fa amsikuhunna bi ma'ruf, ku riƙe su riko mai kyau. Sai ce huwa raj'atu, ko me ake nufi? Kaga ana nufin ka koma ga matarka ma'al ma'rufi, muhafaza ala hududillahi tabaraka wa ta'ala fil qiyam bi huquqin nikahi. Inda ka tabbatar zaka tsaya da haƙoƙin aure. Idan zaka tsaya da haƙoƙin aure, an baka damar ka mayar da matanka tunda bata riga ta gama idda ba. To kaga ayoyin Alqur'ani sun tabbatar mana wato matsala ta kome Allah da kansa shi ya tsara, kuma akwai rahama a ciki. Babu shakka akwai rahama, tunda mutum ya saki matarsa bata gama idda ba, Allah maɗaukaki ya ce ya baka dama ka mayar da ita wannan mata.
Wato an baka damar mayar da matan gwargwadon lokacin da take cikin idda. Kaga kenan in ma ranka ne ya ɓaci kafin dai ta gama idda hankalinka ya kwanta, sai Allah ya baka damar ka gyara wannan auren. Don haka matsala ta kome ar-raj'a, mayar da matar da aka sake ta kafin ta gama idda, matsala ce da Allah da kansa ya tsara a cikin Alkur'ani. Kun ga waɗannan ayoyi guda biyu na suratul Baqara sun tabbatar da haka. Na biyu, abu na biyu shine idan muka dawo ta sunnar Manzon Allah, mun samu hujja ta ayar Alkur'ani, kuma idan muka dawo ta sunnar Manzon Allah nan ma za mu tarar da hujjoji. Mu ba da misali da hadisai guda uku, abubuwa guda uku. Na farko akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda ya rawaito daga Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Umar ya ce inna Rasulallahi tallaqa Hafsata, lallai manzon Allah ya saki matarsa Hafsa, wanda kuma Hafsa din yar Sayyiduna Umar ce, Allah ya kara musu yarda. Annabi ya saki matarsa, kaga za mu fara kenan da gidan manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sakin matarsa Hafsa ‘yar Sayyiduna Umar, thumma raja'aha, sa'an nan manzon Allah ya mayar da ita. Kaga annabi ya yi kome kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga matar da ya saka, ita ce Hafsa, Allah ya kara musu yarda. Wannan hadisin yana sunan Abi Dawud, sunan Nasa'i, sunan Ibn Majah. Ibn Hajar ya ce hadisin isnadin sa yana da kyau a littafin Fathul Bari, mujallal na 9 shafin 197. Haka nan al-Imam Shawkani a littafin Nailul Awtar yana farkon mujalladi na 7. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2283. Wannan ya tabbata babu shakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sakin matarsa Hafsa, amma ba a bayyana abin da ya sa ya sake ta ba. Wannan tsakaninsa ne da iyalinsa. To kuma akwai riwayar Qaisu bin Zaidin al-Juhani, shi ma ya ba da labarin wannan saki da ya auku a tsakanin, wato ga Hafsa. Ya ce inna Rasulullahi tallaqa Hafsata binta Umara tatliqatan. Qaisu bin Zaid ya ce manzon Allah ya saki matarsa Hafsa. Fa'ataha khalaha Qudamat wa Uthman ibn Maz'un. Sai kawunnan Hafsa mutum biyu suka zo wajenta, kawunnanta su biyu da suka ji labari suka zo da Qudama da Usman bin Maz'un, Allah ya kara musu yarda. Suka zo suka samu Hafsa, fa bakar sai tana kuka. Wa qalat, tace amma wallahi ma talaqani an shiba'in. Tace ni dai na tabbata, na rantse da Allah, na san bai sake ni saboda ya gaji da ni ba. Tana gaya musu, wato lam yumli minni, manzon Allah ba wai wato ya gaji da ni ne ya kai ga saki na ba. Bi ma'ana wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaza haƙuri da ita. Tana cewa ba wai tsananta ya sa manzon Allah ya sake ta ba, bata bayyana musu abin da ya faru ba. Faja annabiyu, lokacin da waɗannan kawunan nata suka zo tana musu wannan bayani, sai ga annabi ya shigo. Fa dakala annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shigo wajenta, fatajalbabat, ta sanya jallabiya. Fa kala, annabi yana zaunawa sai ya ce inna Jibrila alaihi salam, mala'ika Jibrilu atani, ya zo gare ni. Fa qala li, sai ya ce min raji'i Hafsata, ka mayar da Hafsa. Abinda ya sa mala'ika Jibril ya ce min in mayar da Hafsa, fa innaha sawwamatun qawwama, saboda ita Hafsa mai yawan azumi ne kuma mai yawan nafilan dare ne. Tana yawan azumin nafila kuma tana yawan tsayuwa tana sallar dare. Wa innaha zawjatuka fil jannati, kuma mala'ika Jibril ya ce min ita Hafsa ɗin nan matarka ce a gidan aljanna. To kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar da Hafsa, da ya zauna ya mata wannan bayani. Hadisin hasanun li ghairihi, yana silsilatu sahiha, Hadisi na 2007. To sannan akwai riwayar Abdullahi bin Umar, shi kuma kaga an samu hadisin Sayyiduna Umar babanta da kuma hadisin Qais bin Zaid al-Juhani, sannan akwai hadisin kaninta shine Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ya ce, dakhala Umaru ala Hafsa wa hiya tabki. Sayyiduna Umar ya shigo wajen Hafsa da ya ji labari annabi ya sake ta. Da ya taho sai ya samu tana kuka. Faƙala, sai ya ce mata, ma yubki ki, me yasa ki kuka? La'alla rasulullahi tallaqaki, ba mamaki manzon Allah ya sake ki. Innahu qad kana tallaqaki, kuma babu shakka na sani manzon Allah ya sake ki. Thumma raja'aki, amma ai annabi ya mayar da ke, ko kin san dalili? Sai na Umar ya ce, min ajali, saboda ni ne. Sai na Umar yake gaya mata, ce manzon Allah ya sake ki babu shakka, kuma ya mayar da ke saboda ni. Wannan yana shi ma hadisin ingantacce ne, yana Irwa'ul Ghalil, mujallal na 7, shafi na 158. Saboda haka zaka fahimci annabi ya sake Hafsa, wannan babu shakka. Na biyu, dalilai uku suka sa manzon Allah ya mayar da Hafsa, dalilai guda uku. Na ɗaya, saboda Hafsa tana yawan azumin nafila, tana yawan ibada. Kaga wannan yana nuna cewar ana duba alkhairin mace, kamar yadda manzon Allah da kansa yake cewa la yafruku mu'minun mu'mina, bai kamata mumini ya kyamaci mumina ba, bai kamata mumini ya washi mumina ba. In ka ki wani halin, to ka dubi wani halin kuma. To kaga shi kansa manzon Allah sai ya dubi wani halin Hafsa. Da ya dubi halin Hafsa na ibada, to wannan ibadar dalili na farko da yasa ya dawo da Hafsa kenan. Ashe idan mace tana ƙoƙarin ibada, to ko da tana da wani hali mara kyau, in dai ba ya gagara ba ne, yana da kyau mutum ya haƙurin zama da ita, domin akwai wani abu na alkhairi a tare da ita. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, mala'ika Jibril ya gaya wa manzon Allah, Hafsa dai tana cikin matanka a gidan aljanna. To kaga wannan dalili ya sa manzon Allah ya dawo da ita, domin ko bai dawo da ita ba a lahira dai matarsa ce. To bare kuma ka'ida ce, shi mala'ika Jibril yana gaya masa ne dalilin da zai sa manzon Allah ya dawo da matarsa. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam take ya taho ya same ta yake mata bayani. Dalili na uku, dalilin babanta, wanda shi da kansa Sayyidina Umar ya faɗa. In ka dubi waɗannan dalilai guda uku muhimmai ne, kuma suna zama karantarwa gare mu. Kakan yi haƙuri ka zauna da mace saboda kyawun halin iyayenta ba ita ba. Abinda Sayyidina Umar yake gaya mata, ya ce, na san annabi ya sake ki kuma ya dawo da ke ne domin ni. Ashe kaga saboda darajar wani akan zauna da yar wani, ba don halinta ba. Sannan kuma ita kanta idan tana da wasu kyawawan halaye, to sai a dube su, kar a dubi munanan halaye. Waɗannan dalilai guda uku suka sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da matansa. Ba daidai ba ne mutum ya yi tunanin mai taima annabi. Babu shakka annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa abin koyi ne gare mu, tunda har Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta mana mu yi koyi da manzon Allah, to zai kaddara a samu saki a gidan manzon Allah. Me dalili? Saboda mu ma in sakin ya auku mu yi irin abin da ya faru a gidan manzon Allah. Kaga kenan ko da dalilin ba mai yawa ba ne, saboda ya zama abin koyi gare mu, domin in ba don abin da ya faru a gidan manzon Allah ba, babu shakka da matsala ta kome, duk da cewar akwai hujjanta a cikin Alkur'ani, amma ba za mu samu gamsuwa kamar abin da ya faru a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa ba. So kaga kenan akwai hikimar da ta sa Allah ya kaddara za a samu saki a tsakanin annabi da Hafsa, saboda me? Ya zama karantarwa gare mu, musamman matsala ta kome, wato idan an saki mace a mayar da ita kafin ta gama idda. To sai dalili na uku shine hadisin Fatima bintu Qais. Tace ataitu nabiyya, na taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, sai nace, in ana bintu ali Khalid. Da na zo na samu annabi sai nace, ya rasulullahi, ni yar iyalan Khalid ne, wa inna zawji fulanan, mijina wani, Mursilun ilayya bi talaqi, ya aiko min saki. Kaga ana iya aika saƙon saki. Wannan ya faru a zamanin manzon Allah. Mijinta ya aiko saƙon saki gare ta. Wa inni sa'altu ahlahu an nafaqa was-sukna, sai na nemi ‘yan uwansa su bani abinci ko mata saki uku ne. To tun da sakin ya kai uku, ai kaga ba za mu ciyar da ita ba. To nan take sai manzon Allah ya ce innaman nafaqatu was-sukna, ai ana ba da wurin zama, ana ba da abinci ne ga mace idan an sake ta, idza kana li zawjiha alaiha raj'a, idan mijinta yana da damar kome a kanta. Ashe kaga annabi ya tabbatar da matsala ta kome. Idan mijin yana da damar kome a kanta, idan mijin yana da damar ya mayar da ita, to wannan saki shine wanda ake ciyar da mata. Kaga kenan saki na farko ko saki na biyu, miji yana da damar ya mayar da matarsa. To a waɗannan saki guda na farko da na biyu su ne ake ciyar da ita mace, ake ba ta wurin zama. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 3403. Saboda haka kaga kenan matsala ta kome ta samu hujjar ayoyin Alkur'ani, kuma ta samu hujja ta sashin hadisan manzon Allah. Sai abu na uku, akwai ijma'i da malaman sunna suka yi har kashi bakwai. Malaman sunna fahimtar su ta haɗu, babu saɓani, babu saɓani sam sam a tsakanin malaman sunna dangane da abubuwa guda bakwai wanda ya shafi kome. Na farko, wannan ya taho ta bayanin Ibn al-Munzir a Kitabul Ishraf ala Mazahib ulama, mujallal na 5, shafin 378. Ajma'a kullu man nahfazu anhu min ahli al-ilmi. Ibn al-Munzir ya ce duk wani wanda muke iya kiyaye maganarsa in dai malami ne, domin samu fahimta ta haɗu ala anna al-hurra idza tallaqa zawjatahu al-hurra, mutum mai yanci ya saki matarsa mai yanci ba baiwa ba, wa kanat madkhulan biha, dama can ya tara da ita, dama ya tara da ita tatliqatan aw tatliqatayn, imma saki ɗaya ko saki na biyu, annahu ahaqqu bi raj'atiha, yana da damar ya mayar da ita hatta tanqadi al-idda, har dai iddan ta ya ƙare. Wannan ya nuna an samu fahimtar malaman sunna gaba ɗaya akan cewa idan ka saki matarka sakin farko ko saki na biyu, kana da damar ka mayar da aurenta in dai bata gama idda ba. Ittifaqan, duk malaman sunna sun yarda da wannan. Don haka yana cikin bayanin al-Imam al-Ghazali wanda yana al-Wasit fil Mazhab, kullu man tallaqa zawjatahu talaqan musta'qiban lil idda, duk wanda ya saki matarsa sakin da idda ke biyo bayan shi, walam yakun bi iwabi, kuma wannan saki ba a ba da kuɗi ba, misali ba wai ta ba da kuɗi ne ta fanshi kanta ba, kaga ya zama khul'u. Walam yastawfi adada talaqi, sannan sakin bai kai uku ba, saki ɗaya ko na biyu, sabatat lahu raj'at, yana da damar ya mayar da matarsa bi ijma'il umma. Duk al'ummar Annabi Muhammad sun tabbatar da wannan. Mutum ya saki matarsa saki na farko ko saki na biyu, yana da damar ya mayar da matarsa. Kaga kenan malaman sunna sun tabbatar da hujjan Alqur'ani da kuma hujjan hadisin manzon Allah. Don haka an samu hujja ta ayar Alqur'ani, an samu hujja ta hadisin manzon Allah, an samu hujja ta ijma'in malaman sunna. Duk malaman sunna sun yarda in dai mutum ya saki matarsa saki na farko ko saki na biyu, yana da damar ya mayar da ita wannan mata. Na biyu, laisa lil mutallaqati raj'iyya sadaqun idza raja'aha az-zawj fi waqti iddatiha. Duk malaman sunna sun ce idan mutum ya saki matarsa saki na farko ko na biyu, bata gama idda ba, sai ya zo ya ce na mayar da ke, ba maganar sadaki, babu maganar sadaki. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Munzir, shi ma yana Kitabul Awsat, A mujallar 9 shafi na 138, ajma'a ahlul ilmi ala anna man tallaqa zawjatahu talqatan wahida wa hiya tahirun min haidatin lam yakun tallaqaha fiha wa lam yakun jama'aha. Idan mutum ya saki matarsa saki na sunna, annahu musibul sunna wa anna lahu raj'a, yana da damar ya mayar da matarsa idza kanat madkhulan biha, idan dama da aka kulla auren ya tara da ita, malam tanqabil idda, muddin bata gama idda ba. Fa idan qabbat iddatuha, amma idan ta gama idda baka da ikon cewa ka mayar da ita. Fa huwa khatibun min al-khuttabi, kai ma ka shiga cikin masu nema, ba za ka mai da ita ba. To kaga kenan ba maganar sadaki. Wannan ijma'an duk malaman suna sun yarda. Ka saki matar ka saki na ɗaya ko na biyu, tana cikin idda, sai ka zo ka ce mata wance na mayar da ke, sai ta ce ina sadaki? A ba maganar sadaki. Allah shi ya baka wannan dama, muddin bata gama idda ba za ka mai da ita. Wannan yana matsalibu ulil nuha, mujallal na 5 shafi na 478. Li'anna ar-raj'ata imsakun, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, fa amsikuhunna, tunda al-imsaku ne fala yalzamu minha sadaku, ba magana sadaki. Da ka saki matar, Allah ya baka daman ka riƙe ko ka sake, ka riƙe ko ka sake, sai ka ce ka riƙe, tunda ka riƙe ba magana sabon sadaki. Wannan haka ya zo a littafin Al-Mughni, mujallal na 7 shafi na 522. Wannan duk malaman sunna sun tabbatar da haka. Don haka idan mutum ya mayar da matarsa a bayan saki na ɗaya ko na biyu kafin ta gama idda, babu batun sadaki. Sai abu na uku, annal mar'ata fil idda zawja. A lokacin da take cikin wannan iddan har yanzu matarka ce. Idan ka saki matarka saki na farko ko saki na biyu, tana cikin idda har yanzu matarka ce. Duk malaman sunna sun yarda da wannan. Domin zaka ga wata idan mijinta ya sake ta saki na ɗaya ko saki na biyu, yana fita ita ma tana fita, wai tana tafiya yawo, wai jiran lokaci take. Matar aure ce har yanzu, ba abin da ya bambanta ta da sauran mata ta wannan sashi. Ta wannan sashi. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam Shawkani yana Fathul Qadir, wa huwa ijma'u. Kuma nan ma duk malaman sunna sun tabbatar da wannan. Ajma'u ala anna ar-raj'ata bi ghairi maharin wala iwadin, wa anna al-mar'ata fil iddati zawjatun. Idan mutum ya saki matar saki na farko ko na biyu, yana da damar ya mayar da ita, kuma ba zai bata wani sadaki ba, sannan kuma tana nan a matsayin matarsa, matarsa ce, don haka ba ta da ikon ta yi wani abu sai da izinin shi. Sai abu na huɗu, la ikhtiyara laha, ba ta da zaɓi wajen mayar da ita, mace ba ta da zaɓi. Nan ma duk malaman suna sun yarda da wannan, wanda a nan an samu kurakurai masu ɗimbin yawa. Za ka ga mutum ya saki matarsa saki na ɗaya ko na biyu, ta kwashe kayanta ta tafi gidansu, ya aika mata cewa ya mayar da ita, ta ce a ita bata koma ba. Kuma tana nan tana lissafi, idan tunaninta ya zo akan idda ta kare ta yi aurenta. Wallahi an yi aure akan aure, kuma aure na biyun bai inganta ba. Duk malaman sunna sun ce mace ba ta da zaɓi, ba ta da zaɓi, la ikhtiyar laha. Wannan ya zo cikin Maratibul Ijma', littafin Ibn Hazmi ya rubuta saboda bayani akan matsaloli da aka samu ijma'in malaman sunna. Ka duba shafi na 75. Ittafaqu ala man tallaqa imra'atahu allati nakahaha nikahan sahihan talaqa sunnatin wa hiya mimman yalzamuha iddatun min zalika فطلقها مرة أو مرة بعد مرة فله مراجعتها شاءت أو أبت. Malaman suna sun yi ittifaki, idan mutum ya saki matarsa saki na farko ko saki na biyu, Tana cikin idda sai ya ce na mayar da aure. Malaman suna suka ce ko ta yadda ko bata yadda ba aure ya gyaru. Ko ta yarda ko bata yarda ba aure ya gyaru. Kuma babu ma wanda ya ce tana da ikon yarda, babu shi. Wanda Allah Maɗaukaki ya bashi iko shi da miji, yanda Allah ya bashi ikon ya yi saki, Allah ya bashi ikon ya mayar da ita kafin ta gama idda, kuma ba maganar zaɓinta. Shi yasa malaman suna suke cewa sha'at au abad, ko ta so ko ta ƙi. Sannan bila sadaqin, babu wani sadaki da zai bata ma damat fil iddati, muddin tana cikin idda. To sai na biyar da shida, la ikhtiyara li waliha, ba ma ita ba, waliyinta shi ma ba shi da zabi. Nan ma malaman sunna sun yi ijma'i a kai. Wato misali, ka saki mace tana cikin idda, sai ka ce ka mayar da ita, sai babanta ya ce a'a, wannan auren ai ya ƙare. To ba shi da iko, yassa ba ta da iko, shi ma ba shi da iko. Don haka in miji ya ce ya mayar da aure, magana ta ƙare. Matar ba ta da ikon ta ce ta yarda, waliyinta ba shi da ikon ya ce ya yarda. La ikhtiyara laha wala li waliyiha wala li ilmiha bir raj'a, wanda shine na shida, ba dole ba ne ma ta sani. Kaga kenan ba lalle ba ne ma sai ta sani. Kana iya mayar da auren in dai bata sani ba, za a kafa shaida. Da zaran ka kafa shaida shikenan, ko da bata sani ba aure ya gyaru. To kaga ba ma yardanta ba, ko da bata san ka mayar da itan ba, aure ya gyaru. Wannan ya zo ta bayanin Ibnu Qudama a littafin Al-Mughni, yana mujalla na 7, shafi na 522. Ar-raj'atu la taftaqiru ila waliyyin. Malamin ya ce shi kome mayar da mace baya buƙatar waliyi, wala sadaqin, baya buƙatar sadaki, wala ribal mar'ati, baya buƙatar yardan mace, wala ilmiha, kai ko da saninta ma ba a nema, ba dole ba ne sai ta sani. Sai ya ce bi ijma'i ahlil ilmi, wannan ya samu haduwar fahimtar malaman sunna gaba ɗaya. Duk malamai sun faɗi wannan. Saboda haka sai kai mamakin ganganci da mutane suke game da harka ta aure. Kaga mutum an ce an mai da mijinta ya ce ya mai da ita, ce shi bai da ba, kuma wallahi su ɗaura mata aure a haka, za su gamu da Allah a ranar kiyama, saboda da Allah suke faɗa. Kaga magana ta kome, kamar yadda muka fara bayani, matsala ta kome ta samu hujjojin ayoyin Alkur'ani, ta samu hujjoji daga hadisan manzon Allah, ta samu hujja na ijma'in malaman sunna. To ka san idan aka ce maka matsala ta samu abu uku ɗin nan, duk wanda ya taɓa ta to da Allah yake faɗa. Duk wanda ya taɓa matsala irin wannan, to wallahi ya shirya haɗuwarsa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kare mu. Sai abu na bakwai, la yushtaratu al-ishhadu ala raj'a. Shaida din ma ba dole ba ne. Kafa shaida akan cewar ka mayar da matarka nan ma ba dole ba ne, sai dai idan bata sani ba. Wannan ya zo ta bayanin malaman fiqh da yawa. Wa laysa min shartiha al-ishhadu alaiha li'annaha la taftaqiru ila qabulin كسائر حقوق الزوج، وكذا لا تفتقر إلى ولي ولا صداق ولا رضا المرأة كما مر ولا علمها إجماعا. Don haka yasa shaidar ita kanta ba dole ba ne. Zaka gani a Sharh Muntahal Iradat a mujalla na 3, shafi na 148. To sai abu na huɗu, dama abubuwa bakwai muka ce, abu na huɗu shine kome yana da sharuɗa. Waɗannan sharuɗa muhimmai ne waɗanda ya kamata a ce mun sani. Wajibi ne musulmi ya sani. Idan ka saki matarka saki na farko ko na biyu, kafin ka mayar da ita akwai sharuɗa guda huɗu. Kuma cikin ikon Allah waɗannan sharuɗa sun zo a littafin Alhawil Kabir. Sun zo a littafin Alhawil Kabir. Littafin al-Imam Mawardi yana cewa wa jawaziha ma'an mu'tabarun bi arba'ati shuruɗin. Shi kome ya ta'allaka da sharuɗa guda huɗu. Ahaduha, na farko, An yakuna talaqu duna salasi, sakin da aka yi kar ya kai uku. Kaga sharadi na farko kenan. Idan mutum ya saki matarsa sakin farko, kaga akwai idda, saki na biyu akwai idda, to zai iya mai da ita. Amma idan saki ya kai na uku, to wannan ba a kome. Kaga wannan wajibi ne mutum ya sani, domin akwai mutane da yawa waɗanda suke zama da matansu a irin wannan tsari. Ko wannan sati da ya wuce wani ya gaya min, wani ya yi komen matansa bayan sakinta ya kai sau 9. Idan sun yi uku sai ya yi kome, a sake yin uku ya yi kome, haka ne. Allah ka tsare mu. To saki idan ya kai uku babu kome, baka da wannan iko. Fa in kana salasan hurrimat alai hatta tankiha zawjan ghayrahu. Idan saki a tsakaninka da matarka ya kai uku, to wannan haramun ne gare ka, sai ta yi wani aure. Allah da kansa shi ya faɗa a suratul Baqara aya ta 23, yana cewa fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Idan mutum ya saki matarsa, to ba ta halatta gare sai ta yi wani auren. Idan ya sake ta bayan saki da biyu kenan. Don haka ka'ida ne wannan, ittifakan Allah da kansa shi ya faɗa, Allah da kansa shi ya tsara. Don haka saki da ake wa kome na ɗaya ne ko na biyu, amma idan saki ya kai uku babu kome. Na biyu, an yakuna talaqu ba'da dukhul, ya kasance mutum ya saki matarsa bayan ya taɓa tarawa da ita. Idan mutum ya taɓa tarawa da mace bayan an kulla aure, to ita wannan matar ita ce ke da damar ya yi kome ya mai da aurenta, yana iya komawa ga aurenta ya sake mai da ita. Bayan an kulla aure mutum ya samu tarawa da matar shi sai ya sake ta, to zai iya mayar da ita. Fa in kana qablahu fala raj'a. Amma idan misali an kulla aure mutum bai tara da matar ba sai ya sake ta, a nan babu damar yayi komai. Me dalili? Li'annahu la iddata ala ghairi al-madkhul biha. Domin a ka'ida ta musulunci, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Ahzab aya ta 49, Allah maɗaukaki ya tabbatar idan ka auri mace baka tara da ita ba sai ka sake ta, babu idda. Ka an ɗaura auren da safe, ana zuwa ana gaya maka sai ka ce na sake ta, to bayan azahar tana iya wani auren, dama babu idda a kanta. Wannan Allah da kansa shi ya faɗa, ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kun auri muminai sai kuka sake su kafin ku tara da su, sai Allah ya ce fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadduna, ba ku da wata iddan da matan za su yi. Ka saki matarka baka tara da ita ba, tunda ka sake da baku tara ba kuma baku keɓe ba, baku samu keɓanta da ita ba, saboda haka babu wata idda da za ta sai ta kulla aure kawai. To kaga idan ka saki ita wannan mata baka da ikon kome. Don haka ka'idar ita ce bayan an kulla auren sai ka tara da ita, in ka tara da ita to idda ya hau kanta. Don haka in ka sake ta sai ta yi idda. To wannan matar ita ce kake da damar ka yi kome gare ta kafin ta gama idda. Amma idan ka sake ta baka tara da ita ba, ita wannan babu wata idda a kanta, saboda haka baka da ikon yin kome. Sannan sharaɗi na uku, an yakuna talaqu bi ghairi iwab. Wannan saki ya zama ba an ba da wani kuɗi ba ne a matsayin musanye, wato shine khul'u. Ya kasance ba khul'u ba ne. Fa in kana khul'an bi iwabin fala raj'ata fihi. Idan khul'u ne babu halin kome. Kamar misali matar ta ce ni dai na gaji da kai, saboda haka in dawo ma da sadaki mun, sai ka ce ai kawo. Da ta baka sadaki aure ya ƙare. To sai ka ce ina kome, a'a babu, sai dai a sake wani auren. Kuma babu laifi, kana iya sake aurenta tana ma cikin idda, tunda iddan naka ne, da istibra'i ne jini guda, wanda shine mafi inganci.
Wato idan saki ya zama ta hanyar khul'u, to babu kome. Kaga wannan sharadi na uku kenan. Sai sharadi na huɗu shine an takuna baqiyatan fi iddatiha, ya kasance bata riga ta gama idda ba. Ya kasance bata riga ta gama idda ba. Fa in inqabbatil iddatu fala raj'a. Idan ka ƙyale ta har sai da ta gama idda, sai ka dawo ka ce ka mayar da ita, wannan babu hali. Allah maɗaukaki ya faɗa a farkon suratul talaq: fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin. Idan sun kusa kai ƙarshen ajali, to ku riƙe su, wato ku mayar da auren. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ko kuma ku ƙyale su su gama idda din su yi wani aure. Fa idza balagna ajalahunna fala ta'buluhunna an yankihna azwajahunna. Wannan Allah ya kawo shi kamar kashi biyu a cikin Alqur'ani, inda Allah ke cewa fa idza balagna ajalahunna, idan sun isa ajali, ana nufi idan sun kusa su isa ajali, ba wai idan sun riga sun kai ƙarshe ba. Don idan mace ta kai ƙarshen ajalinta, idan har ta gama idda, to babu hali mutum ya mayar da aurenta. Allah Maɗaukaki ya ce wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kar kuma ku yi kome din ku mayar da auren saboda ƙoƙarin ku cutar da su. Allah Maɗaukaki ya haramta wannan. To shine sai malami ya ce fa in sahhat hadhihi shurut, idan waɗannan sharuɗa guda huɗu sun inganta, fa hiya ja'izatun, to a nan kome halal ne. Duk da cewar malamai sun ce kome ba wajibi ba ne, sai idan ya kasance mutum ya saki matarsa tana cikin jinin haila, kamar yadda ya faru ga Abdullahi bin Umar, to nan ne kome yake zama dole. Amma idan ba a wannan yanayi ba ne, ana ɗaukan shi a matsayin ja'izun, ba dole ba ne ga miji ya mayar da matarsa, tunda Allah shi ya ba shi damar saki. Amma halal ne mutum ya mayar da wannan mata muddin dai an cika waɗannan sharuɗa guda huɗu. Waɗannan sharuɗa guda huɗu sun taho ijmalan a littafin al-mawsu'atul fiqhiyya al-kuwaitiyya, yana mujallal na 3, shafi na 120. Yace shurutu sihhatir raj'a, sharuɗa da suke inganta mayar da mace guda huɗu ne. Na ɗaya, an takuna al-mutallaqa madkhulan biha, ita wannan matar da aka saka ya kasance an taɓa tarawa da ita kafin auren ya mutu. Idan ba a taɓa tarawa da ita ba kafin aure ya mutu, Allah ya ce babu idda. Idan babu idda, babu damar mutum ya yi kome ya mayar da ita wannan mata. Na biyu, an yakuna talaqu duna ma yumlak min al-adad ka talaqi duna salasi, ya kasance sakin bai kai uku ba. Ka saki matarka saki na farko, saki na biyu, kana da damar ka mayar da aurenta. Amma idan ya kai uku fa, babu hali. Sharaɗi na uku, an yakuna bila iwab, kar a samu kuɗi a tsakaninka da matan, domin ko da baka kira shi da sunan kul'u ba, kul'u ne. Kamar misali, ki kawo kuɗi in baki saki, in baki takarda, ba a kira kalmar hul'u ba, da zaran ka karɓa da nufin wannan kuɗin ya zama fansa ga ita wannan mata, aure ya mutu. Don haka yasa ake cewa bila iwabin, ba a kawo kalmar hul'u. Ba sharaɗi ba ne sai an kira kalmar ta hul'u, kuma ba sharaɗi ba ne sai an je gaban alƙali. Miji da mata a ɗaki, ta ɗauko sadaki ta ce gashi, ya ce na karɓa, aure ya ƙare. Kuma babu halin gyara auren, sai dai a kulla wani sabo fil. Fa in kana ala iwabin fa hiya ba'inun, idan aka samu kuɗi a tsakanin miji da mata ta wajen rabuwa, to wannan rabuwar ba'in ne, saboda haka babu magana gyaransa, sai dai a sake sabon aure. Sai sharaɗi na huɗu, an takuna raj'atu fil idda min nikahin sahih, ya kasance tana cikin idda, bata riga ta gama idda ba. Idan dai ta gama idda, to babu hali mutum ya mayar da ita. Don haka idan mutum ya furta kalmar ya mayar da matarsa, matuƙar kalmar an fahimta, ta gane abin da ake nufi. To kuma malamai suna ɗaukawa, sukan ɗauka tahsul bil fi'li, ko da ta hanyar jima'i ne. Idan mijin yayi jima'i da ita wannan matar, a nan ƙa'ida ne ya zama an samu niyya. Idan babu niyya, har yanzu dai Tana nan a matsayin idda, za kuma ta sake fara idda ne daga wannan jima'i. Saboda haka yasa dole sai an samu niyya. Malamai suna cewa iza nawa bihi raj'a, idan mutum ya kulla niyyar ya gyara auren, saboda haka sai tara da matarsa tana cikin idda, to a nan aure ya gyaru. To amma malamai suna kaddara kafa shaida a matsayin wato sunna, a matsayin mustahabi, ma damat fil idda, matuƙar matar tana cikin idda. Wa wayantahi waqtur raj'a bintaha ila idda. Saboda haka yasa da ya tashi magana a littafin Bulugul Maram sai kawo mana hadisi da yake magana akan kafa shaida ta wajen kome, maimakon sauran bayanai da muka gabatar duk bai kawo su ba. Allah madaukake masa rahama. Hadisin da ya rubuta an Imran bin Hussein radiyallahu anhu, an karbo hadisin daga Imran bin Hussein, Allah ya kara masa yarda. Imran bin Hussein sahabin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Annahu su'ila, an masa tambaya an rajuli yutalliqu, an mar tambaya game da mutumin da ya saki matarsa, thumma yuraji'u, sa'an nan ya mayar da matan, wala yushhidu, bai kafa shaida ba. Ya kawo wannan hadisi a matsayin don ya mana bayani menene matsayin, menene hukuncin a mayar da mace ba tare da an kafa shaida ba. To shine sai kawo labarin sahabin manzon Allah. Aka yi masa tambaya, mutum ne ya saki matarsa ya mayar da matan babu shaida. Yana faruwa, za ka samu mutum shi da matarsa su kada ya ɗaki, ya sake ta, daga baya zo ya ce ya mai da ita, ko makwabta ba sani ba. Faƙala, sai Imran bin Hussein ya ce, ashhid ala talaqiha, ka yi ƙoƙari ka kafa shaida akan sakin matarka, wa ala raj'atiha, haka nan akan mayar da ita, wato idan mutum ya yi komai. Rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi, ya ce hakaza mawqufan, haka hadisin ya zo, ya tsaya ga Imran bin Hussein, bai danganta maganarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wa lafzuhu wa sanaduhu sahih, ya ce kuma isnadin hadisin ingantacce ne. Wato babu shakka Imran bin Hussein ya yi wannan fatawa. Yanda hadisin ya zo tamamuhu an Mutarrif bin Abdullahi, Mutarrif bin Abdullahi shi ya ba da labari, anna Imran bin Hussein su'ila, an masa tambaya, an rajuli yutalliqu imra'atahu, mutum ya saki matarsa, thumma yaqa'u biha, sannan ya tara da matar, walam yushhid ala talaqiha, bai kafa shaidar ya sake ta ba, wala ala raj'atiha, kuma bai kafa shaida akan ya mayar da ita ba. Faqala, sai Imran bin Husayn ya ce, tallaqta li ghairi sunnati, kayi saki ba ta hanyar sunna ba, wa raja'ta li ghairi sunnatin, kuma kayi kome ba ta hanyar sunna ba. Sai ce masa, ashhid ala talaqiha, ka je ka kafa shaidar ka sake ta, wa ala raj'atiha, kuma ka kafa shaidar ka mayar da ita, wala ta'ud, kar ka sake. Wannan shine lafazin da ya zo asali a cikin Sunan Abi Dawud. To amma bai kawo shi cikakke ba, sai kawo shi riwaya kawai bil ma'ana. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2186, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2078. Yanzu za ka iya fahimta daga wannan fatawa ta Imran bin Hussein. Imran bin Hussein yana nuna cewar kafa shaidan ba dole ba ne. Shi yasa ya ce kar ka sake, ka saba ma sunna, kar ka sake. Mu ci gaba. Ya ce wa akhrajahu al-Baihaqi, kuma al-Imam al-Baihaqi ya fitar da wannan hadisi, yana as-Sunan al-Kubra, babu ma jaa fil ishhadi ala ar-raj'a, babi da ya zo da bayani game da kafa shaida idan za a mayar da mata, idan za ka mayar da auren mace ya kamata ka kafa shaida. Al-Imam al-Baihaqi yayi babi a cikin Sunan al-Kubra, ya kawo aya ta biyu ta suratul Talaq.
In ka dubi wannan aya ta biyu, Allah yana hukunta a kafa shaida. Allah madaukake ya ce fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'rufin. Me Allah yake? Wa ashhidu zawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah. Ku kafa shaidu biyu daga cikin ku, kuma ku tabbata wannan shaida an tsaye da ita ne saboda Allah. Kuma sai Allah ya tsoratar da mu a ƙarshen ayan, ya ce zalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan fa ana wa'azi ne ga mutumin da yake imani da Allah da ranar ƙarshe. To kaga kenan ashe kafa shaidan babban abu ne, saboda Allah ya gargaɗi a kai. To yanda ya zo a Sunan Kubra ya ce bi lafzi, ya zo da lafazin anna Imran bin Husayn radiyallahu anhu su'ila, an masa tambaya, amman raja'a imra'atahu, game da mutumin da ya mayar da matarsa, walam yushhid, alhali bai kafa shaida ba. Faƙala, sai ya ce fi gairi sunnati, ya mayar da matarsa ba ta hanyar sunna ba. Fal yushhid al'ana, sai ya kafa shaidar a yanzu. Kaga kenan Imran bin Husayn yana nuna idan ma da ba kafa shaidar ba, to lalle sai an kafa shaidar. Ya shi yasa ya ce fal yushhid al'ana, to a yanzu ya kafa shaida din. Ya ce wa zada Tabarani, kuma al-Imam Tabarani ya samu ƙari, ya taho da ƙari a nashi riwaya, yana al-Mu'jam al-Kabir hadisi na 329. Imran bin Hussein ya ce wa yastaghfirillah, kuma ya nemi gafaran Allah saboda ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda Allah maɗaukaki ya ce wa ashidu zawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah. To akwai riwayar da ta zo ma da Imran bin Hussein yake cewa ittaqillaha wa ashhid, ka ji tsoron Allah ka kafa shaida idan za ka yi saki, ka kafa shaida idan za ka mai da aurenka. Isnadin hadisin yana da kyau, yana Albadrul Munir a mujallar na biyu shafi na 226. Hadisin yadda ya tawo a cikin Sunan al-Mujam kabir an Ibn Sirin, riwayar Muhammad bin Sirin yake ba da labarin Imran bin Husayn radiyallahu anhu su'ila, aka masa tambaya an rajulin tallaka imra'atahu, mutum ne ya saki matarsa, walam yushhid, bai kafa shaida ba, wa raja'a, ya mayar da matan, walam yushhid, bai kafa shaida ba. Qala Imran, sai Imran bin Husayn ya ce in tallaka fi ghairi iddatin wa raja'a fi ghairi sunnati, idan yayi saki ba a cikin idda ba, ya mayar ba a cikin sunna ba, falyushhid al'ana, to ya kafa shaidar a yanzu kawai. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, yana Sunan Ibn Majah bi isnadin hasan. Yanda hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud, Imran bin Hussein su'ila anir rajuli, an tambaye shi game da mutum yutalliqu imra'atahu, mutum ya saki matarsa, thumma yaqa'u biha, sai ya tara da ita matar, walam yushhid ala talaqiha wala ala raj'atiha, bai kafa shaida ta wajen sakinta ba, kuma bai kafa shaida ta wajen mayar da ita ba. Faƙala, sai Imran bin Hussein ya ce tallaqta li ghairi sunnatin, kai saki ba ta hanyar sunna ba, wa raja'ata bi ghairi sunnati, ka mayar da aure ba ta hanyar sunna ba. Sai ce masa ashhid ala talaqiha wa ala raj'atiha wa la ta'ud, ka kafa shaidar akan sakinta kuma ka kafa shaidar akan mayar da ita. Sai ya ce kuma kar ka sake. A Sunan Ibn Majah fa yana ya zo da lafazin illa annahu lam yaqul wala ta'ud. Lafazin ya zo iri ɗaya da lafazin al-Imam Abu Dawud. Yana Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 1658, amma a lafazin al-Imam Ibn Majah, al-Imam Abu Dawud, Imran bin Hussein ya ce masa kar ka sake, kar ka sake. A wani lafazin yana cewa ka nemi gafaran Allah saboda an saba umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. To al-Imam al-Baihaqi da ya kawo hadisan nan wanda ya tabbatar da fatawar Imran bin Hussein sahabin manzon Allah, yana Ma'rifatu Sunan wal Asar, littafin al-Imam al-Baihaqi, Sai al-Imam al-Baihaqi ya ce wa hadha yadullu ala nufuzihima duna al-ishhad. Wannan ya nuna cewa idan kai saki baka kafa shaida ba, sakin ya tabbata. Idan ka mayar da mace baka kafa shaida ba, mayarwan ya tabbata duna al-ishhad. Hatta kala, shi yasa Imran bin Hussein yake cewa fal yushhidil ana, to ya kafa shaidar a yanzu. Kaga yana nuna cewa sakin ya tabbata, kome din shi ma ya tabbata. To wannan hadisi na farko yana nuna mana cewar ka kafa shaida a lokacin mayar da matarka ko a lokacin sakin mata, wannan ba sharaɗi ba ne. Ko da babu shaida idan mutum ya saki mata, sakin ya tabbata. Ko da babu shaida idan mutum ya ce ya mayar da matarsa, aure ya inganta. Ka'idar ita ce sai dai idan matar bata sani ba. Idan bata sani ba, to wajibi ne ka kafa shaida kafin ta gama idda. Domin idan ta gama idda, maganar ta ake ɗauka ba naka ba. Amma a yanzu kafin ta gama idda, maganar ka za a ɗauka ba nata ba. Don haka yasa kafin ta gama idda za ka kafa shaida ka mayar da ita, musamman idan ba a gari ɗaya kuke ba. To sai ya kawo hadisi na gaba, shi kuma wannan hadisin yana tabbatar da kafa shaidan dole ne. Ka kafa shaida idan za ka mayar da matanka dole ne, mayar da auren kai, mayar da auren dole ne. Wa an ibni Umar, an karbo hadisi daga Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, annahu lamma tallaqa imra'atahu, a lokacin da Abdullah bin Umar ya saki matarsa, qala an-nabiyyu li Umar, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mahaifinsa shine Sayyidina Umar. Manzon Allah ya ce ma Sayyidina Umar, murhu, ka masa umarni, falyuraji'iha, lallai ya mayar da ita. Ashe kaga akwai kome da yake zama dole, akwai kome da yake zama dole. Wanne ne wannan? Shine idan mutum ya saki matarsa tana cikin haila, wannan sakin bai inganta ba kuma dole ya mayar da ita. Tunda sakin bai inganta ba, dole ya mayar da aurenta. Mun yi magana a kansa a darasi na 324, inda muke magana akan sakin bid'a. Wato yanda hadisin ya zo, an Salim bin Abdullah, yaron Abdullah bin Umar ya ba da labari, anna Abdullah bin Umar qala, mahaifinsa ya bashi labari, tallaqtu imra'ati wa hiya ha'idun, na taɓa sakin matata tana cikin haila. Fa zakara zalika Umaru lin nabi, sai mahaifin shi Sayyidina Umar ya je ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya je ya samu annabi ya bashi labari. Fa tagayyaba rasulullah, sai manzon Allah ya fusata lokacin da annabi ya ji labari Abdullah bin Umar ya saki matarsa tana cikin haila. Manzon Allah ya fusata, tagayyaba, ransa ya ɓaci, ya yi fushi. Sun maƙala, sai annabi ya ce, murhu falyuraji'ha, ka masa umarni lallai ya mayar da matarsa, hatta tahiba haibatan ukhra mustaqbala, sai ta yi wata haila nan gaba, siwa haibatiha allati tallaqaha fiha, banda wancan hailan da ya sake ta tana ciki. Idan ta yi haila can gaba, fa in badalahu an yutallaqaha, idan yana ya ga dama yana iya sakinta a lokacin, falyutallaqaha Tehran min haibatiha qabla an yamassaha, idan ta gama haila kafin ya tara da ita yana iya sake ta. Sai annabi ya ce fa zalika talaqu lil idda, wannan shine saki da Allah madaukake yayi umarni. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li iddatihinna. Sai manzo Allah ya ce to wannan shine at-talaqu lil idda. Annabi sai ya fassara wannan aya da wannan. To hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu tahrimi talaqil ha'id, hadisi na 1471, yana Sahihul Bukhari inda Imam Bukhari yake fassara ayar farko ta suratul Talaq, shine hadisi na 4908. A riwaya ta al-Imam Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Sayyidina Umar, murhu falyuraji'ha, kai ma Abdullahi bin Umar umurni ya mayar da matan, thumma liyatrukuha hatta tathura, ya ƙyale ta sai ta yi tsarki, thumma tahidu, ta sake haila, thumma tathur, ta yi tsarki, thumma in sha'a amsaka ba'du wa in sha'a tallaqa qabla an yamassa. Idan ya ga dama yana iya sakinta, in kuma ya ga dama yana iya riƙe matarsa. Sai annabi ya ce fatilkal iddatu allati amara Allahu azza wa jalla an yutallaqa laha nisa. Wannan ita ce iddar da Allah ya yi umarni idan za a saki mata a sake su a wannan tsari. To kaga wannan umarni da annabi ya yi ma Abdullah bin Umar, annabi ya ce masa Sayyidina Umar ka gaya mar ya mayar da matan. To kaga wannan kome din ba sunna ba ne, ba mustahabi ba ne, dole ne. Wannan kome din dole ne. Al-Imam an-Nawawi a nan ya ce kuma wannan shi yake nuna cewar ba a neman yardan mace idan za a mayar da aurenta. Al-Imam an-Nawawi da yake sharhin wannan hadisin yana sharhu sahihi Muslim juz'i na 10 shafi na 60. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa na Umar murhu falyuraji'ha, ka masa umarni ya mayar da ita. Dalilun ala anna ar-raj'ata la taftaqiru ila ridha al-mar'ati. Wannan shi yake nuna cewar mayar da mace bai ta'allaka da cewa sai ita matar ta yarda ba, ko da bata yarda ba za a mai da aurenta. Wala li waliyiha, shi ma waliyinta ba shi da ikon cewa sai ya yarda. Wala tajdidi aqdin, kuma ba sai an sake sabon aure ba. Kaga annabi ya ce ka gaya ma Abdullah bin Umar lallai ya mayar da ita. Annabi ya ce a je a tambaye ta ko ta yarda ba. Annabi ya ce a tambayi waliyinta ko ya yarda ba. Kaga ya gwada cewa idan miji ya ce ya mayar da matarsa to magana ta kare, aure ya gyaru. To don haka yasa a nan wato mayar da mace asalinsa ja'izun ne, ba dole ba ne. Yana zama dole ne kawai ga wanda ya saki matarsa tana cikin haila. Duk wanda ya saki matarsa tana cikin jinin haila dole ya mayar da ita wannan mata, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga Abdullahi bin Umar. Amma idan ba wannan ba ne to sai mu koma ga hadisin Imran bin Hussein. Shi yasa ya kawo hadisan kashi biyu. Hadisin Imran bin Hussein yana nuna mana cewar shaidar ma wajen mayar da mace ba dole ba ne. Hadisin Abdullahi bin Umar yana nuna cewar dole ne idan mutum ya saki matarsa tana cikin haila dole sai ya mayar da ita. To wannan shine zaka ga da littafan fiqhu da dama malaman fiqhu suna cewa kafa shaida idan za a mayar da aure ba dole ba ne. Yana Bada'i'u Sana'i a mujallar na 3 shafin 180, yana Kitabul Inaya fi Sharh al-Hidaya mujallar na 4 shafin 158, ana cewa yustahabbu an yushhida ala raj'ati shahidai. Mustahabi ne idan zaka mayar da auren mace ka kafa shaidar mutum biyu. Wa in lam yushhid, kuma koda mutanen ba su yi shaida ba, sahhatir raj'atu, mayar da auren ya inganta. Kaga kenan mustahabi ne, ana so idan zaka mayar da auren matar da ka sake ta yana da kyau a samu shaida, amma ba dole ba ne. Haka ya zo a Minahul Jalil, yana mujallal na 4 shafi na 36, da Kashaful Qina a mujallar na 5 shafin 240, haka nan na Ibn na Imam Shawkani a mujallar na 6 shafin 299. In ma ka dubi al-mawsu'atul fiqhiyya, wannan zaka ga bayanin da malamai suka yi, bayani mai gamsarwa mai tsawo, yana mujallar na 22 shafi na 106. Saboda haka kome baya ba dole ba ne sai an samu shaida kafin ya inganta, ba dole ba ne. Sai abu na biyar shine ciyar da ita wannan mata. Idan ka saki mace, saki na farko, saki na biyu, dole ka ba wannan matar wurin zama da abinci. Wannan duk malaman suna sun yi ittifaki a kai, dole ne. Ittafaqa al-fuqaha'u ala anna al-mu'tadda idza kanat iddatuha min talaqin raj'iyyin fa inna laha an-nafaqatu was-sukna. Idan saki na ɗaya ne ko saki na biyu, dole ka ciyar da wannan matar kuma dole ka ba ta wurin zama. Me dalili? Li'anna zawjiyyata baqiya, saboda har yanzu matarka ce. Yaushe ne za a ce ba matarka ba? Idan ta gama idda. Idan ta gama idda to ba matarka ba ce, amma in tana cikin idda matarka ce. Sannan ga hadisin Fatima bintu Qaisin da muka karanta a baya, take ba da labari Ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanta, take gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mijinta wani mursilun ilayya bi talaqi, ya aiko min saki, wa inni sa'altu ahlahu nafaqa, na nemi yan uwansa tunda shi baya gari, yan uwan mijin na wasu bani abinci da wurin zama, fa abau alai, sun ki yadda. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama nafaqatu was-sukuna lil mar'ati idza kana li zawjiha alaiha raj'a. Yaushe ne ciyar da mace a cikin idda yake zama dole? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mijin yana da damar yayi kome, idan mijin yana da damar ya mayar da auren mace, kaga kenan saki na farko, saki na biyu, dole ne miji ya ciyar da matarsa, dole ne. To wannan Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya shar'anta a suratul talaq. In ka ɗauki suratul talaq daga ayar farko zuwa aya ta 3, Allah da kansa ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fitar da matan daga gidajensu, kar ku fitar da matan daga ɗakunansu, wala yakhrujna, su ma kar su fita. To amma wannan dokar ta Allah sai kaga ana ta takawa. Idan miji ya saki mace da su tana jin ita tafi ƙarfin ma ta zauna ta yi idawai, in ta zauna a gidan ma kamar tana son shi ne. Saboda haka yana ba ta takarda, za ta nemo kanta, sai a kwashe kaya, sai a bar magida, wato a yi mai gaba ɗaya, saboda haka ba za a gyara ba. To ba a tuna cewar Allah shi ya haramta, kai ba ka da ikon ka fitar da ita, kuma ita ma Allah ya ce kar ta fita. Wannan fa aya ce ƙarara, la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Kuma sai Allah ya gargade mu, ya ce wa tilka hududullah, waɗannan fadokokin Allah ne, wa man ya ta'adda hududallah faqad zalama nafsahu. Duk wanda yake ƙetare dokokin Allah to ya cuci kansa. Allah ka tsare ku. To sai Allah ya bayyana mana akwai hikima, domin duk abin da Allah ya shar'anta shi akwai hikima. An samu ɓacin rai, saboda haka ka saki matarka, ba mamaki ranka da ya ɓaci. Sau da yawa yana faruwa, za ka ga mutum ya saki matarsa daga baya yana cizon yatsa. To sai Allah ya sanya rahama, sai ce idan ka yi sakin kar ta bar gidan, kar kuma ka kore ta, sai ta yi idda. Kaga wannan lokaci, tsawon lokacin iddan hankalinka zai kwanta, sai ka ce wance ina ganin ya kamata mu yafe mu juna. To kaga an gyara aure, kaga baka wahala ba. Maimakon inda a ce Allah Maɗaukaki ya hana mata yi idda a gidan, to kaga gyaran wannan auren zai yi wuya. Wannan akwai hikima, shi yasa Allah ya ce la'allallaha la tadri la'allallaha yuhdisu ba'da zalika amra. Kai baka sani ba, ba mamaki Allah ya samar da wani al'amari a bayan wancan fushin, a bayan an samu ɓacin rai, abubuwa su gyaru. Sai abubuwa su gyaru. Kaga akwai hikima da ta sa aka ce kar ta bar gidan, kai ma kar ka bar gidan. Rai yana ɓaci, kuma daga baya hankali yana kwantawa. Ba ka ganin mutumin da zai saki matar saki uku, daga baya sai ya dawo yana nadama, alhali da kansa ya haɗa guda uku ya watsa mata saki uku, amma daga baya shi da kansa zai zo yana nadama. To shine Allah maɗaukaki ya hana. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad a mujallal na 5 shafi na 674. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya domin yakan bayyana hikimomin Allah a ƙarƙashin ayoyi ko ko abin da ya zo ta bayanin manzon Allah. Ibn al-Qayyim ya ce fa amara Allah subhanahu al-azwaja, kaga Allah ya yi umarni ga maza alladhina lahum inda bulughil ajli al-imsak wa at-tasrih, waɗanda kamar mutumin da yake ya saki matarsa, to matar nan kafin ta gama idda Allah ya baka damar kana iya mai da aurenta. Bi Allah yukhriju azwajahum min buyutihim, Allah ya ce kar ku yadda ku fitar da matan daga ɗakunansu. Wa amara azwajahunna Allah ya kharujna, kuma Allah ya yi umarni ga matan su ma kar su fita.
Fadalla ala jawazi ikhraj man laysa li zawjiha imsakuha ba'da talaq. Wannan shi ya nuna cewar sakin farko, saki na biyu shine ake maganar mace ta zauna. Amma idan ba saki na ɗaya da saki na biyu ba ne, kaga dama ana sakin dole barin gidan za ta yi. Fa innahu subhanahu dhakara li ha'ula'i al-mutallaqati ahkaman mutalazima la yanfakku ba'daha an ba'din. Allah Tabaraka wa ta'ala da farko, innal azwaja la yukhrijuhunna min buyutihin. Karara Allah madaukake ce kada miji ya kori matar. Na biyu, annahunna la yakhrujuna min buyuti azwajihinna, matan kar su yadda su bar gidan. Na uku, anna li azwajihinna imsakahunna bil ma'ruf qabla inqida'il ajali. Saboda haka Allah ya ce fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf. Wato idan idda ta kusa karewa, to ku tabbata kun mayar da auren ko kuma a yi kyakkyawar rabuwa. To sai na huɗu, Allah ya ce wa ashhidu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ashhidu zawai adlin minkum. Wannan duka aya ɗaya ce, zaka ga hukunci har guda huɗu Allah ya sa a cikin wannan aya, kuma duk sun shafi kome game da matar da aka riga aka sake ta. Ishhadu zawai adlin wa huwa ishhadun ala raj'ati, wa ashara subhanahu ila hikmati zalika. Ibn al-Qayyim ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana hikimar da ta sa ya shar'anta wannan, ya ce la tadri la alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra, wal amru alladhi yurja ihdathuhu huna huwa al-muraja'a. Menene ake nufi cewa Allah zai samar in baka kori matar ba? Abinda ake nufi shine Allah zai ba da damar a yi kome kafin matar ta gama idda. Sai ya ce haka za ƙala salafu wa man ba'dahum. Haka malaman sunna suke fassara wannan aya ta suratul talaq, as-salafu salih, Allah madaukake musu rahama. To sai abu na shida, idan ka saki matar ka saki na farko, saki na biyu, tana idda a gidanka bisa umarnin Allah, bisa umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wani hakki na matar aure dole yana na a kanka, saboda haka zaka mata. Kaga kenan abin da duk ake rabo za a bata. Alqismu lil mu'tadda, akwai rabo da za a bata. Idan za ka raba wani abu yadda ka saba, ba za a bambanta ta ba. Amma inda malaman sunna suka samu saɓani kaɗai duk bayanin da muka yi ɗin nan, wato shine ta mas'alar rabon kwana. Mas'alar rabon kwana, idan ka saki mace baka riga ka mayar da ita ba, shin ina hukuncin kwana da ita? Wanda in ka dubi mazhaba ta al-Imam Malik, mazhaba ta al-Imam Ahmad bin Hanbal, suna cewa al-mutallaqatu ar-raj'iyya ka-zawja allati lam tutallaq, lam tatluq fi wujubi an-nafaqa wa kiswatiha wa tawaruth wa ghayriha. Duk wani abin da yake aukuwa tsakanin miji da mata dole ne yana nan, ba abin da ya canza. Saboda haka zaka ciyar da ita, zaka ba ta tufafi, zaka ba ta magani, zaka yi jinya ta in ba ta da lafiya. Idan an samu mutuwa ne, kaga akwai gado, akwai gado a tsakaninka da ita. Dan idan miji ya mutu ko matar ta mutu tana cikin idda, to shikenan za ta dawo ta kaba. Idan mijinta ne ya rasu, automatically za ta dawo ta kaba. Saboda haka akwai gado a tsakanin miji da mata ko da an samu saki in bata gama idda ba. Illa fi tahrimil istimta'i bir raj'iyya qabla raj'atiha. Ina ne aka samu matsala? Shine ba a yadda ka shafa jikinta ba, ko ka sumbace ta, ko ka yi jima'i da ita sai ka mayar da ita. In baka mayar da ita ba, za ka yi ba. Wannan doka ne ga masaba ta Imam Malik, masaba ta Imam Ahmad bin Hanbal. Dan zaka gani Aminahul Jalil, mujallal na 4, shafi na 190. Haka nan Matalib Ulin Nuha, lakin la qasama laha, ba a rabon kwana da ita. Yanzu misali kana da mata uku, ka saki ɗaya, to dama ana kwana biyu ne da ita. Wannan idan an zo sai a yi jumping, ba za a yi kwana biyu a wurinta ba, saboda tana cikin idda, babu rabon kwana gare ta. Amma abinci da abin sha duka za a yi, duka daidai ne.
In ka dubi Bidayatul Mujtahid a mujallar nabi shafi na 68. Wa inda Malikin, a fahimtar al-Imam Malik, inna wata'ar raj'iyya haram. Ka tara da ita matar ma da ka saki baka riga ka mayar da ita ba, al-Imam Malik ya ce haramun ne, hatta yartaji'aha, har sai ka mayar da ita. In baka mayar da ita ba, jima'in tsakaninku haramun ne. Idan ko aka samu jima'i, fala budda indahu minan niyya. Idan aka samu jima'i, to dole a samu niyya tare da wannan jima'i cewa ka mayar da ita. Al-Imam Malik ya ce la yakhlu ma'aha, kada mutum ya keɓe da matar da ya sake ta bai mayar da ita ba. Wala yadkhulu alaiha, ba zai fada ɗakin ta ba illa bi izniha, sai ya nemi izinin shiga. Kaga dai matarsa ce, gidan shi ne, amma ba zai shigo ɗakin ba sai ya ce in shigo, sai ya nemi izini, tunda bai riga ya mai da ita ba. Wala yanzur ila sha'riha, ba zai kalli gashin kanta ba. Wala ba'sa an ya'kula ma'aha, yana iya cin abinci da ita idza kana ma'aha gairuhuma, in akwai wani a gurin. In ka lura da bayanin Hafsa yar Sayyidina Umar, Allah ya kara mata yarda, a lokacin da manzon Allah ya sake ta, ta ce wato lokacin da annabi ya taho ya shigo gidan, sai ta yafa jallabiyanta. Wannan yasa al-Imam Malik yake cewa ashe keɓanta da matar da ka riga ka saka ba ka mai da ita ba laifi ne, sannan kuma ganin jikinta ma laifi ne sai in ka mai da ita. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kuma fahimtar akwai hujja a kai. Wa haka Ibn al-Qasim annahu raja'a an ibahati al-akali ma'aha, wanda daga baya al-Imam Malik yana cewa cin abincin ma da farko al-Imam Malik yana cewa babu laifi kana iya cin abinci da matar kafin ka mai da ita, daga baya ya ce kai ya ma fasa, ba za a ci abincin ba. To ga hadisin Nafi'u, hadisin Nafi'u da yake ba da labarin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar tallaka imra'atahu, yana da wata mata da ake kiranta Safiya bintu Abi Ubaidin. Safiya bintu Abi Ubaidin. Abdullahi bin Umar sahabi ne, ya saki matar. Fakana la yadkhulu alaiha illa bi izni. Matarsa ne tana gidan, ya sake ta bata gama idda ba, amma ba zai shiga ɗakinta ba sai ya nemi izini. Kaga ya dace da bayanin al-Imam Malik. Falamma raja'aha, a lokacin da ya mayar da auren Safiya, ashhada ala raj'atiha, sai Abdullah bin Umar ya nemo shaidu ya kafa. Da ya kafa shaidu ya ce to na mai da matana, wa dakhala alaiha, sai ya fada daki ba neman izini. Kaga kenan sai al-Imam Malik da ya faɗi wannan fatawa yana da hujja ta sashin sahabin Annabi Muhammad, haka nan ma ta sashin labarin Hafsa tun da yar Abdullahi bin Umar ce, Allah ya kara musu yarda. Wannan labarin yana a Sunan Kubra na Imam Baihaqi, babu ma ja'a fil ishhadi ala raj'a. Don haka yasa ta wannan gefe aka samu saɓani. Idan mutum ya saki matarsa, idan mutum ya saki matarsa yana da damar ya kwana da ita. To da yawa malaman suna cewa ba shi da wannan iko, sai ya mai da ita, sai ya mai da ita kafin nan zai rabon kwana. Amma duk wani hakkoki wanda ke tsakanin miji da mata na aure yana nan, kuma ita ma ba ta da ikon fita ko ina sai da izininsa, domin matarsa ce. Sai ta gama idda sannan aure ke karewa a tsakaninta da shi. Sai abu na ƙarshe shine ƙarshen lokacin kome ɗin, saboda shi damar da aka baka na cewa kana iya komawa ga matar da ka sake ta, ita wannan dama kamar yadda ayar Alkur'ani ta tabbatar mana akwai iyakanta. Idan matar ta gama idda to damar ta ƙare. To yaushe ne wannan damar take ƙarewa? Za ka ga wannan a tafsirin al-Imam al-Qurtubi. Tafsirin al-Imam al-Qurtubi yana fassara aya ta 228 suratul Baqara. Al-Imam al-Qurtubi ya ce ajma'a al-ulama, duk malaman sunna sun tabbatar ala anna al-hurra idza talaqa zawjatahu al-hurra wa kana madkhulan biha tatliqa annahu ahaqqu bi raj'atiha ma lam tanqadi iddatuha wa in karihat al-mar'a. Ko da mace taki, idan miji ya ce na mayar da ke, aure ya gyaru, ba a la'akari da yardanta.
Fa in lam yuraji'ha al-mutalliqu, idan mijin bai mayar da auren ba, hatta qabbat iddatuha, har dai idda ya ƙare, fa hiya ahaqqu bi nafsiha, to a lokacin ta fi iko a kan shi, sai ta ga dama za ta yadda a sake aure da wannan miji. Wa tasiru ajnabiyya minhu, la tahillu lahu illa bi khitba wa nikahin musta'anifin bi waliyyin wa ishadin. Da zaran matar ta gama idda, to maganar mayar da ita ya kau. Babu shakka kana iya sake aurenta idan sakin ɗaya ne ko biyu, amma kuma dole a samu shaida, a samu waliyi, a samu sabon sadaki, a samu siga. Kaga kenan aure za a sake sabo fil. Laisa ala sunnatil muraja'a, wa hadha ijma'un min al ulama. Al Imam al-Qurtubi ya ce duk malaman sunna sun yarda da wannan. To haka ya zo a littafin al-Mughni, yana mujallal na 7 shafi na 406. Wa idza qala qad raja'tuki, idan miji ya ce na mayar da ke, to magana ta ƙare, na mayar da aurenki. To idan a inda kasadar take, don akwai kasada, saboda haka yasa idan mutum ya saki matarsa maza maza ya mai da abinsa da wuri. Kasadar ita ce idan mace tana haila, idan mace tana haila tana iya gama idda a wata ɗaya. Don akwai matar da duk kwana 10 za ta yi haila, kaga ta yi haila kwana 10, ta yi na kwana 20, kwana 30, kai kana nan ka ɗauka nan gaba wata 3 ne. To nan sai ta ce ranar bayan an yi wata ɗaya kenan da saki, sai ka shigo sai ga tana kimtsa kaya, ina za ki? Ai na gama idda. Malaman suna suka ce da zaran mace ta ce na gama idda ba a neman shaida, ya tabbata. Da zaran ta ce na gama idda ko ƙarya ne, shari'a ta ba da damar a gaskanta ta. Kaga kenan abin da malamai hujjar da suke kafawa saboda aya ta 228 na suratul Baqara, Allah ya ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Baya halatta ga matan su ɓoye cikin da Allah ya halitta wanda yake tare da su. Idan mace tana da ciki, Allah ya ce haram ne ta ɓoye. Ashe kaga magana ta zai za a gaskanta, magana ta za a gaskanta. Idan mace ta ce na gama idda, magana ta ƙare, magana ta ke ɗauka, kuma babu magana cewa wannan mijin ba shi da ikon ya ce a ƙarya ne. To amma mafi makura game da iddar mace idan tana jinin haila, an samu hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda ya zo ta hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya ba da labari abin da ya faru a zamanin Sayyiduna Umar. Ya ce innahu kana inda Umar Ibn al-Khattab faja'ahu rajulun wa imra'atuhu. Yana majalisin Sayyiduna Umar, dama shi Sayyiduna Umar yana zama da manyan sahabbai. Abdullahi bin Mas'ud babban sahabi ne. Yana zaune sai ga wani mutum ya zo da matar shi. Wani mutum ya zo majalisin Sayyiduna Umar da matarsa. Faƙala sai ya ce imra'ati tallaqtuha, ga matata na sake ta, sun maraja'tuha, sannan na ce na mayar da ita. Sai ita matan ta ce amma in lam tahmilni alladhi kana minka an uhaddisa al'amra ala wajhihi. Sai ta ce masa na Umar, in dai zaka min haƙuri ba za ka yi zafi a kaina ba, saboda sai na Umar mai zafi ne. Ta ce in za ka yi haƙuri ba za ka ga na yi laifi ba, to zan maka bayani daki daki. Faƙala sai na Umar ya ce haddis ni, ba ni labari, wato haddisi. Ƙala sai ta ce tsallaka ni, shi wannan mijin nawa ya sake ni, sun matarakani, bai mayar da ni ba, hatta idza kana fi akhir salati hiya bi, na gama haila uku, na gama su, wan qata'a anni damu, jini ya ɗauke, wa ba'atu gusli, na aje ruwa a makewayi, zan je in yi wankan gama haila, wa radattu babi, na tura ƙofar makewayi, fa naza'tu siyabi, na cire tufafina, kaga kenan za ta fara wanka. Fa qara albaba, sai ga mijin ya iso a guje.
Yana zuwa sai ya kwankwasa ƙofa. Wa qala, sai ya ce qadara ja'atuki, qadara ja'atuki, na mayar da ke, na mayar da ke. Shine tace fataraktu gusli, sai na bar wanka. Wa labistu siyabi, na sa tufafina. Shine tace ni aure bai koma ba, dan ni na tabbata na gama. Yace a'a, ke matata ce. Yace to mu je gaban Umar. To shine suka zo gaban Sayyidina Umar. To Sayyidina Umar sai ya ce ma ra'aita, ma taqulu fiha ya ibn ummi abdin, ya kai dan ummu abdin, haka manzon Allah yake kira Abdullah bin Mas'ud, ya kai Abdullah bin Mas'ud, me zaka ce? Kala, sai Abdullah bin Mas'ud ya ce arahu a haqqa biha ma duna an tahilla laha salatu. Ni ina gani duk da cewar ta gama jini uku, ta yi haila uku, jinin ya ɗauke, amma ai sallah bai halatta gare ta ba. Me yasa? Saboda ba ta yi wanka ba. In ku sallah bai halatta gare ta ba, mijin nan yana halatta gare ta. Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi wannan. Sai Abdullahi, sai Sayyidina Umar ya ce ni'ima ma ra'aita, kai ma dalla da wannan fatawa. Wa ana ara zalika. Sayyidina Umar ya ce ni ma fahimta ta kenan. Sayyidina Umar ya ce fa kaga ita wannan mata kuma a nan ta baras. Wato tun da har ba ta yi wanka ba, mijin yana da damar ya ce ya maida ta. So ashe kenan ana la'akari da wanka bayan ta gama idda jini uku, ta yi wanka ta fito, mijin ya zo ya ce ya maida ita, a babu. Amma kafin ta yi wanka, idan ya ce ya maida ita, aure ya gyaru. To wannan kuwa ya samu tabbacin Sayyidina Usman shi ma. In ka dubi littafin Al-Mughni a mujallal na 7 shafi na 402, Ibn Qudama ya ce lam yu'raf lahum mukhalifun fi asrihim. Zamanin Sayyidina Umar, zamanin Sayyidina Usman, ba a samu wani sahabi wanda ya yi gardama game da wannan fatawar da Abdullahi bin Mas'ud ya bayar ba, wannan fatawar da aka yi aiki da ita a zamanin Sayyidina Umar da kuma zamanin Sayyidina Usman. Shine Ibn Qudama ya ce fa yakunu ijma'an. Kaga kenan ya zama ijma'i, bi ma'ana fahimtar malamai ta tabbata kai. Ana la'akari da mace ta yi wanka bayan ta gama haila. Idan ta gama haila na uku, ya jini ya ɗauke, sai ta yi wanka. Idan ta yi wanka to ta gama idda. Idan ba ta yi wanka ba, mijin yana da damar ya ce ya mai da ita, kuma aure ya gyaru. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.